Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci masu ruwa da tsaki zuwa taron tunawa da mazan jiya. Majalisar Wakilai a Najeriya na shirin yin ƙari a ɓangaren tsaro kan kasafin da aka ware musu a shekarar 2025 da muke ciki. Wasu mayaƙan Boko Haram sun ƙone gidaje a jihar Borno. Mutane takwas sun mutu a wani hatsarin mota a jihar Neja yayin da suke ƙoƙarin yin gudun hijira sakamakon hare-haren 'yan bindiga a yankin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 15 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci shugabannin majalisa da shugabannin tsaro zuwa taron tunawa da mazan jiya. An gudanar da taron ne a yau Laraba a Abuja domin tunawa da jami'an soji da suka rasa rayukansu a bakin daga. Haka kuma a ƙarfafa waɗanda suke a raye gwiwa wajen ci gaba da aikin tsaron ƙasar. Daga cikin waɗanda suka halarta akwai shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas da mataimakinsa Benjamin Kalu da babbar alƙaliyar Najeriya Justice Kudirat Kekere-Ekun. Haka kuma akwai ministan Abuja da shugaban sojin sama da na ƙasa da sojin ruwa da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. Sannan akwai ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle da babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa. A yayin taron an gudanar da al'adu da aka saba yi domin girmama 'yan mazan jiya. A ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya, wanda ake yi a duk faɗin duniya. Majalisar Wakilai a Najeriya za ta yi ƙari a kan kuɗin da aka ware wa ɓangaren tsaro cikin kasafin shekarar 2025. Kwamitin tsaro a majalisar shi ne ya yanke hukuncin haka bayan da wato domin bayar da damar ci gaba da yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da ɗan majalisa Philip Agbese ya gabatar da ƙudurin tare da yabawa ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle. Ministan dai ya koka akan ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa a ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Matawalle ya ce kuɗaɗen wato ƙarancin kuɗaɗe na daga cikin ƙalubalen da ɓangaren ke fuskanta. A cewarsa akwai basuka da ake bin ma'aikatar na haƙƙoƙin ma'aikata da kuma iyalan waɗanda suka mutu. A cewarsa hatta kayan yaƙi da ake da su akwai buƙatar ƙari, wanda ya ce a shekarar 2024 motocin yaƙi 20 kaɗai suka iya siya, wanda ko a jihar Katsina ba za su iya yin komai ba. Shugaban kwamitin tsaro a majalisar Benjamin Benson ya jinjina wa ma'aikatar tsaro a ƙasar bisa ƙoƙarin da nasarar da suke samu wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya, tare da ƙoƙarin wato samun ƙari a kasafin da aka ware wa ɓangaren tsaro a kasafin na shekarar 2025. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari a Borno tare da ƙone gidaje da coci. Maharan sun kai harin ne a ƙauyukan Shikarki da ke ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno. Hakan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da maharan suka kai hari ƙauyen Bamzir a ƙaramar hukumar tare da ƙone wata coci. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nahum Daso ya ce an kai harin ne ƙauyen Bamsir a ranar 12 ga watan Janairu da muke ciki, sannan aka ƙone gidaje sama da 30 da wata coci. Ko da dai bai tabbatar da harin da aka kai ƙauyen Shikarkir ba, tare da cewar ba shi da masaniya a kai. Dangane da harin da aka kai ƙauyen Bamsir kuwa, ya ce tuni komai ya lafa tare da komawa harkokin su, wato mutane suka koma harkokin su. Idan za a iya tunawa, a ranar Lahadi da ta gabata wasu mayaƙan Boko Haram suka hallaka manoma sama da 40, yayin da wasu da dama ba a gansu ba, bayan da mayaƙan suka kai wa soja hari tare da hallaka shida da ƙone motocinsu. Haka kuma mayaƙan sun kai wa ofishin 'yan sanda hari tare da hallaka biyu duka a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tuƙuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an sojin Operation Fansan Yamma haɗin gwiwa da askarawan Zamfara sun hallaka wasu 'yan bindiga biyu a yankin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Jami'an sun hallaka 'yan bindigan ne da suka addabi wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar ta Tsafe a jiya Talata. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, shi ne ya tabbatar da haka ta cikin wata wato sanarwa da ya fitar a jiya Talata. A cewarsa, wasu majiyoyin sirri sun shaida cewar jami'an sojan sun kai wa 'yan ta'addan harin ne a yankunan Sungawa, Yalwa da kuma Rakebu da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe.
Zagazola ya ce bayan samun bayanan sirri akan maɓoyar 'yan ta'addan ne jami'an tsaron suka samu nasarar hallaka biyu daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere ɗauke da raunin harbi a tare da su. Sannan ya ce jami'an sun kuma ƙwato bindigogi da harsashai masu yawa daga 'yan bindigan. Mutane takwas ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin mota da ya faru a jihar Neja. Waɗanda suka mutu ana kyautata zaton manoma ne. Lamarin ya faru a titin Batati zuwa Lalle, yayin da wata mota ƙirar Toyota da wata ƙirar tirela suka haɗu. Waɗanda suka mutu manoma ne da ke ƙoƙarin gudun hijira daga ƙauyen Dazu a ƙaramar hukumar Lavun da wato ta jihar saboda rashin tsaro. Wani da lamarin ya faru a kan idonsa ya ce hatsarin ya ɗauki hankali matuƙa. A cewarsa ya kamata hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ja kunnen direbobi kan gudun wuce sa'a da suke yi. Mataimakin kwamandan ƙungiyar kula da matafiya a Najeriya, Kutigi Branch, ya tabbatar da lamarin, wanda ya ce wato ya nuna cewar abu ne mai taɓa zuciya. A cewarsa ya kaɗu matuƙa daga abin da ya gani, wanda ya yi musu fatan dacewa. Sannan ya yaba wa hukumar kiyaye afkuwar haɗura da hukumar ba da agaji ta Red Cross da kuma sauran hukumomi bisa gudunmawar da suka bayar. Tuni aka binne gawarwakin a ƙauyen Dasu a jiya Talata.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.